Da zarar ya ce zina halal ne, ya kafurta. Amma in yayi zina ya san zina haramun ne sai yayi, yana nan a musulminsa, amma me sabo. Mun gane maganan? Mutum ba a cewa ya kafurta don ya sha giya, sai in ya kudurci cewa shan giyan halal ne. Daga ran da ya ɗauka shan giya halal ne, to anan ne ya kafurta. Amma don ya sha giyan ya san giya shan ta haramun ne, yana nan a musulminsa, illa iyaka mai sabo. Duk wani abu na sabo haka yake. Ka'ida ta Ahlus sunna wal jama'a da magabata, kabira, babban laifi, baya kafurta mutum, baya fidda mutum musulunci. Mun fahimci wannan? Illa iyaka ana jiwa mutum tsoro, wannan babban laifin yana iya jawo maka fushin Allah. Shi yasa ake gargaɗa ka, karka yadda da shi, karka rena shi, karka ɗauka don bai fidda kai musulunci ba ka ce za ka yi. Tunda Allah ne ya ce baya so, manzon Allah ne ya ce baya halatta, to ka kiyaye. Mun fahimci wannan, jama'a? Amma lalle a aqida na Ahlus sunna wal jama'a, kaba'ir, kabiratun min al kaba'ir baya kafurta mutum. Ba a kafurta mutum da ya aikata wani kabira. Mutum da yayi zina ba ce ya kafurta ba, muddin ba wai ya yarda zina halal bane, sai dai in ya ce zinan halal ne. Da zarar ya ce zina halal ne, ya kafurta.